To ƙasar ta Nijar dai ta samar da wutar lantarkin ne mai ƙarfin megawatt 30, wanda kuma cewar gwamnatin ta ɗauki matakin ne a ƙoƙarin magance matsalar wutar lantarkin da take fuskanta, musamman saboda yadda take siyo wani kaso na wutar lantarkin da take amfani da ita a Najeriya. Yanda kuma ko a 'yan makonnin da suka gabata an yi fama da matsalar wutar lantarkin a Najeriya. Mafari kenan da al'ummar da suke amfani da wutar Najeriya suka shiga wani hali, musamman a Yamai, babban birnin ƙasar nan. Aƙalla alluna 55,776 ne aka girke a wani fili mai girman eka 27 a babban birnin Yaman, inda ake ganin tashar mai amfani da hasken rana za ta iya ɗaukar nauyin buƙatar mutane 500,000 dangane da batun lantarkin. Haka kuma tashar ta laƙume kuɗi biliyan 20 na sefa bayan da ƙasar ta haɗa gwiwa da ƙungiyar Tarayyar Turai da ma ƙungiyar AFD domin gudanar da wannan aikin. Ga dai ƙarin hasken da shugaban Nijar Muhammad Bazoum ya yi wa manema labarai a kan wannan lamari.
Wannan tasha babbar tasha ce wanda za ta ba mu dama mu yi amfani da lantarki wanda ya kai rabin da lantarkin da muke kawowa daga Najeriya. Lalle na san da 'yan ƙasanmu mazauna Niamey a satin nan biyu da suka gabata sun yi famar matsalan rashin lantarki sabilin bannan da aka samu kan layin da aka janyo da shi wannan lantarkin daga Najeriya inda ake sarrafa shi. To ina so in ce musu ko ba irin wannan abun ya haddasa Najeriya, wato kwata-kwata abun da yake zowa daga Najeriya ba zai iya zowa ba nan gaba bayan rana 25 na watan Ut na gobe. In aka samu irin wannan matsalan, wato rabin lantarkin da muke kawowa daga Najeriya muna da shi nan gida. Wato ko ma za mu damu, ba zai yi tsananin irin damuwan da muka shaida kwanakin baya ba. Ina so in ma abokan namu Turawa na Union European da na Faransa godiya da gudunmuwar da suka kawo mu, sun ba mu kuɗi, sun ramta mu kuɗi, su ne muka sa cikin wannan aikin kuma ya yi wannan tasirin. Ina so kuma in ce ma 'yan ƙasa muna da irin wannan tasha da yawa. Ɗazu Minister Ibrahim Yakuba ya zana su wanda suke cikin aikin da ake yi, wato kafin nan da 'yan shekaru insha Allahu komin matsalan da aka samu akan layin mai zowa daga Najeriya ba za mu lura da shi ba. Kuma burin namu shine ba mu kawo lantarki don ya isa mutane cikin gidajensu. Abin da ake yi da lantarki shine masana'antu, kuma insha Allahu wannan ƙoƙarin ma za mu yi shi domin mu samu damar mu ma mu gina ƙasarmu.
Shugaban Nijar Muhammad Bazoum kenan a daidai lokacin da yake ƙarin haske akan batun tashar wutar lantarki mai amfani da hasken rana da gwamnatinsa ta samar domin magance matsalar lantarkin da ake fuskanta a kan layin da ya taho daga Najeriya.